Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Alƙibla. Wanda marubuciya Safiya Abdullahi Musa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A falon ta yi kwanciyarta suna hira da Hajja, jifa-jifa tana cije leɓe idan aka mintsine ta. Sai ta dinga mamaki don bata taɓa ciwon mara haka mai naci ba kamar na yau. Ana mintsinar ta amma da ta yi ɗayan biyu uku a rana shi kenan sai washe gari. Amma na yau ɗin ya ƙi barinta, bata san dalili ba. Ciwon bayan da ta ji yana yawa sai ta koma ɗaki da niyyar kwanciya ko zai ragu. Sai dai tana shiga kamar an daɗo ciwon ne. Ta yi ta ta zauna ta kasa, ƙafarta ta riƙe gam. Dole ta dinga ƙwala wa Hajja kira sai ga ta bagatatan ba shiri. Tuni ta fahimci haihuwa ce. Ta aika Umaima ta kira mata mamarta. Matar Abban tsakiya ta sanya Ilham kuma ta shiga tsohon ɗakin Zaharan ta ɗauko kayan da aka ware don tafiya asibiti. Kafin Ilham ta ɗauko kayan, maman Umaima ta ƙaraso, ciwon ya ta'azzarar mata. Ta kasa tafiya bare a kai ga batun zuwa asibiti, da haka Hajja ta ce a ɗan dakata ko zai lafa mata sai a tafi. Sai dai ina, gaba kawai ciwon yake yi wanda har ta kasa jure masa, tana neman taimako. Baba Gaje da kuma Hajjan suka riƙe ta lokacin da suka fahimci haihuwar ta zo gadan-gadan. Cikin ikon Allah da taimakon addu'a, a cikin mintunan da ba su wuce 3 ba kukan jariri ya karaɗe sashin Hajjan gaba ɗaya. Kusan tare suka saki ajiyar zuciya ita da Hajjan, farin ciki mara misaltuwa ya sauka a zukatansu gaba ɗaya. Hajjan ce da kanta duk da tsufa ta ɗauke yaron da ke ta wutsul-wutsul cikin ƙazantar da suka fito tare. Yana canyara kuka. Ta kasa daurewa sai da ta rungume shi cikin jikinta. Ƙwalla na gangarowa daga idanunta. Alhamdulillah, alhamdulillah. Shi ne kawai abin da yake fita daga bakinta. Sannan ta karasa dab da Zaharan ta ɗora mata yaron saman cikinta. Tana shafa sumar kanta. Sannu takwarata, sannu da ƙoƙari. Barka da arziki. Sai ta lumshe idanunta cikin matuƙar jin kunya. Gefe guda na zuciyarta, farin ciki na mamaye ta. Idanunta kan fuskar yaron ko ba a wanke ba, ta bayyana kamar ya Aliyunta da ya ɗauko sakshi kamar kaki ya ajiye. Take wata ƙauna irin wadda Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yake dasawa a zukatan bayinsa tsakanin uwa da ɗa ta fara kwaranya a zuciyarta. Kafin ka ce meye wannan labarin haihuwar ya zaga gidan, tuni aka soma gyaran Zara da jaririnta. Cikin ƙasa da awa guda ta yi wankanta da ruwan ɗumi, an goge yaron da kyau, an gyara mata ɗakin Hajjan yadda zai dace da yanayin jaririn. Hajjan ta sa an ɗora mata kunu bayan ta soma da bata ti mai ɗan kauri. Mai uban kauri da bambita saboda ruwan nono. Sau wajen 5 yana attempting buɗe gidan nasa ya shiga sai ya ja tsaki ya fasa. Ya yi imanin ko da ya shiga baƙiƙƙirin gidan zai masa. Ba zai ma iya zama ba saboda babu fitilar gidan. Daga ƙarshe kamar wanda ake umarta ya ji kawai zuciyarsa ta yanke masa ya koma gidan Hajjan. Ya wuni da Zaran, idan ya so idan dare ya ma ya buɗe tsohon ɗakinsa na gaba na gidan ya yi kwanciyarsa, duk da babu komai yanzu a ɗakin sai katifa. Ya tabbatar sai ya fi samun relief akan ya kasance tana nesa da shi. Tun da ya doso gidan ya ji gabansa yana faɗuwa. Sanda Shamsu ya buɗe masa ƙofar gidan ya ga kamar yana son magana da shi amma bai tsaya ba sai da ya isa inda suke aje motocinsu. Yana kashe motar kuma ya yi sashin Hajjan. Sanda ya shigo ya yi daidai da lokacin da jaririn ke kukan neman nono. Baba Gaje na kan Zaran tana gwada mata yadda ake feeding yaro. Tana ta dariyar rashin sabo irin na Zaran. Sai ko kin dage, na fuskanci mai gidan nawa acici ne. Tuntuɓe ya kusa ci da fulallikan falon Hajjan saboda yadda zuciyarshi ta bashi amsar Zaransa ce ta haihu. Yana ƙaryata ta. Banda ingarma ne kuma tsayayye da faɗuwa zai yi ƙasa wanwas. Ko ta kan Hajjan da ke masa magana bai bi ba, yayi inda ya ji kukan na fitowa, wato ɗakin gadon Hajjan. Kyakkyawan gani kuwa idanunsa suka masa, Zaransa rungume da kyakkyawan bebi cikin jikinta, tana shayar da shi. Idanunta a rintse da alama tana jin zafin yadda yake tsotso ne. Tashi guda ta yi wani mugun kyau, fatarta kamar an ƙara mata sinadaran kyau. Bai san ya isa gare su ba sai da ya ji muryar Baba Gaje da ke fita tana cewa a bar shi ya sha sosai kafin a cire shi. Ruwan maman sai ya fi saurin zuwa, idan kin gama sai ki magana.
Za ku asibiti su sake tabbatar da lafiyarki. Ƙamshinsa ne kawai ya sanar mata da zuwansa, sai ta buɗe idanunta a hankali daga rintsesin da ta yi, take suka haɗa idanu. Sai ya miƙe hannunsa a hankali ya riƙe hannunta sosai, ya sa ɗayan hannun yana shafar fuskarta, ya kasa furta kowace kalma. Idan ta lura da kyau, ƙwalla ce ta cika idanun nasa, ita ma duban shi take, murmushi na fita a fuskarta. A hankali ta ji ya ƙwato kalmar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ya dinga jerewa sai ya matsa gab da ita ya manna mata wani dogon kiss a goshinta kamar zai haɗa da numfashinsa. Sannan ya kissing bayan hannunta ya sake matsawa a hankali. Ya buɗe fuskar yaron ya yi bismillah ya tsugunna ya yi kissing goshinsa shi ma. Ya ɗago a hankali suka haɗa ido, murmushi ya ƙi yankewa daga fuskar shi. Sannu Hubbi, sannu Zarati. A da ya shiga jero mata na fatan alkhairi ita da iyayenta, wanda hakan har sai da ya kusan sanya ta kuka. Sannan a hankali ta zare maman daga bakin yaron wanda tuni ya yi bacci, ta miƙa wa Haidar ɗin shi. Masha Allah. Little Zara, kin yi min kara mai yawa. Dariya ya bata, cikin dariyar ta ce, "Duba dai, Little Haidar ne." Idanu ya fiddo sai kuma ya narke fuska. Yanzu fi sabilillahi sai da kika min wayo dai, shikenan Allah ya raya Little Baba Sa'id. Sosai magana ta zo mata a bazata, Haidar da gaske yake sunan abbanta ya sanya mata? Ya lura da irin kallon da take masa sai ya jinjina kai yana murmushi tare da bata ƙwarin gwiwa. Eh, Sa'id sunan shi. Allah ya albarkaci rayuwarsa ya sa kuma ya ɗauko halayyar Abba ƙarami. Shi ne sunan da suke gaya wa mahaifin Zaran sanda yana raye. Bata iya daurewa hawayen da ya cika mata idanu ba sai da suka zubo. No, yau ba ranar kuka ba ce, ranar farin ciki ce. Mu ma mun zama iyali. Mun fara aje iri. Ki min alfarma kar ki ɓata mana ranar mu. Ya kai ƙarshen zancen yana rungume ta cikin jikinsa ita da jaririn gaba ɗaya. Allah ya faranta maka yadda ka faranta min. Ubangijin al'arshi ya kula maka da rayuwarka yadda ka kula da tawa. Ya zama jinka, ya zama ganinka, ya kuma zama garkuwarka. Idanunsa a limshe yana jin wani yanayi mai cike da sa'a da nasarar rayuwa, gami da katari da macen aure ta gari yana tsuma shi. Amin, mace ta gari. Au, koke-koken rashin son auren dolen kuke ko kuwa? Suka tsinto muryar Hajja na shigowa, sai ya sake ta suka ɗaga kai suna dubanta. Ta wani haɗe rai da gaske ta ƙi dariya. Me ya kuka wani tsare ni da ido? Zuwa ne karɓar takardar Zara'u, don na ga alama idan na ƙyale wata shekarar za a maimaita abin da ya faru yanzu. Kamar ko kin sani, dan sai ta haife mai sunan ki ma. Ni da Hubbi kuwa mutu ka raba, mutuwa ce kawai za ta shiga tsakaninmu. In ma za ki murmushi, Allah gwara ki. Ya faɗa ko a jikinsa dariya ta tsubucewa Hajjan. Dan ita ma farin cikin da take ciki ta san ba za ta iya ɓoye shi ba. Duk sai suka taya ta. Suka taya ta darawa suna tuna rigima irin tata. Komai zan yi ina yin sa ne saboda rayuwarku. Na gode wa Allah da ya nuna min haɗin kan ahalina gabanin mutuwata. Haidar na murmushi ya ce, ba mu da abin da za mu saka miki da shi a janmu. Sai fatan gamawa da duniya lafiya, ki je ki tadda mijinki cikin aljanna. Maɗaukakiya, ku ci gaba da rayuwa. Addu'ar fatan alkhairi sosai ya dinga jera mata. Zara na amsawa da amin. Zuciyar Hajjan fari ƙal kamar tasu ta fita ta bar ɗakin bayan ta tuna wa Zaran ta shirya ta fito, Haidar ɗin ya kai ta a sake tabbatar da lafiyarta. Dab da tana sake gode wa Allah kan tarin baiwa da ni'imomi da ya yi mata. Tammat bihamdillah. Kada ki sake, kada ki bari damuwar wani ɗa namiji ta hana ki sukuni. Kada ki bari damuwar wani saurayi da ya yaudare ki ta sa ki tsaida taki rayuwar. Tsaida taki rayuwar cak bayan shi yana can yana tashi rayuwar. Rabu da shi, manta da shi, nuna masa ba shi da muhimmanci cikin rayuwarki. Kamar yadda ya nuna wa duniya hakan a kanki. Kada ki manta, idan dubu sun ƙi ka, dubu ke son ka suke kuma jiran ka. Sau tari abin da kake so sai ya zamana ba shi ne alkhairi a tattare da kai ba. Abin da kake gudu kuma shi ne alkhairi a tare da kai ba tare da ka sani ba. Zama mai hankali ta hanyar zurfafa tunaninka, kada ka yarda ka yanke wa wani ɗan adam hukunci ba tare da ka mu'amalance shi ba. Kada ka yarda ya faɗi halin wani, kada ka yarda ka faɗi halin wani bayan baka zauna da shi zama na gaske ba. Ko da yaushe Ka zama mai kyautata zatonka ga mutane sai gobenka ta yi kyau. Maza, ku ji tsoron Allah. Na san ba zan aure ki ba, to ba zan so tsayawa zuwa zance wajen ki ba, ko na ɓata lokaci kan layin waya ina ƙona miki kati ko ina ƙona nawa katin ba. Ina ɓata miki lokaci, ina ɗauke hankalinki daga kula maza 'yan gaske masu ni daga kula maza 'yan gaske masu niyyar aurenki ba. Kada ku manta, kai yaya ne, wataran kuma uba ne, za ka haifa ko a haifa maka. Akwai kuma hisabi, Allah baya ƙyale haƙƙin wani akan wani. Tun nan gidan duniya. Muna miƙa saƙon godiya ta jinjina ta musamman gare ku masoya masu sauraron wannan labari, wanda a kullum ba kwa gajiya da sauraron mu. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe domin ci gaba da kawo muku labaru wanda za su dinga faɗakar da ku suna kuma sanya ku nishaɗi. Mun gode, kada dai a manta da danna subscribe, comment and likes. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa, yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.